Da haka wannan yana nuna mana mahimmancin sana'a da bincike, ta yadda Annabi Nuhu ya zama shine farkon wanda ya fara assasa kimiyya da fasaha ta ƙera jiragen ruwa, wanda kuma daga nan ne ɗan adam ya ci gaba da faɗaɗawa har aka kawo yanzu. Sannan abu na huɗu, za mu koyi juriya daga rayuwar Annabi Nuhu. Juriya, abin da ake kira juriya, duk abin da ka sa gaba za ka yi, ka tabbata alheri ne, to ka daure, ka jure, ka dage, ka yi haƙuri har sai ka kai ga nasara. Za mu ga Annabi Nuhu bai taɓa raki ba, bai taɓa nuna gajiya ko sarewa ba ko nawa cikin aikin da Allah ya sa shi, har ya kwashe shekaru 1000 ba 50, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna a tsakaninsu shekara 1000 face shekara 50 za ka ɗauke, wanda yake nufin 950, yana wa'azi. Bai tambaye su lada ba, bai tambaye su albashi ba, bai ce a ciyar da shi ko a shayar da shi ko a yi tufafi ko a bashi gurin kwana, free of charge. Wato ana yin wannan wa'azi ne majanan, ba mai biya, kowa kyauta yake zuwa ya ji wa'azi, ba a biyan wa'azi, ba a cewa in za ka shiga wa'azi sai ka yanki ticket ko sai ka yanki receipt ko kuma sai ka biya, ko kuma kai da kake jin wa'azi ɗin nan a ce sai ka biya kaza kafin ka ji wa'azi. Wannan duka ana yi kyauta ne. Amma kyautan ma, duk da wannan kyautar na wa'azi da arhasa da kuma annabi gashi suna ganinsa, Allah ya aiko shi, amma suka ƙi yarda. Shi ko bai daina wa'azi ba, bai daina karantawa ba, har sai da Allah ya ce masa innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Babu wanda zai ƙara amincewa ko ya ƙara yarda ko shiga musulunci bayan waɗanda suka riga suka yi imani. Kuma Allah ya ce fama amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yadda suka aminta da Annabi Nuhu a cikin mutanensa, Allah ya ce ‘yan kaɗan ne. To amma kun ga duk da haka bai gaza ba. Sannan Annabi Nuhu mutum ne mai haƙuri. Ku duba irin kalmomin da mutanensa suke amfani da shi a kansa, ya Nuhu, ba ma wata girmamawa ko wani darajtawa kamar ce ya malam ko ya Ustaz ko ya Sheikh ko ya annabi ko ya kai ɗan uwa. A'a, ya Nuhu, haka tsirara suke faɗa sunansa, ba wata girmamawa, ba wani darajtawa, ba wani wato kallo na mutunci. Amma da yake annabi mai haƙuri ne, kuma shi ya san yana ɗauke da alheri ne, kuma ya san abin da ya zo musu da shi zai zame musu alherin duniya da alherin lahira. Da haka bai nuna damuwa ba, bai nuna gajiyawa ba, bai nuna sarewa ba, bai nuna ƙosawa ba, bai yi fushi ba akan abin da yake karantar da su, tare da irin munanan kalmomi da baƙaƙen kalmomi da suke jefa masa. Har ma lokacin da yake ƙera jirgin ruwa, wasu in sun zo za su wuce sai su dinga masa izgili, suna masa ba'a cewa shikenan annabtar ta kasa, yanzu ka koma sana'a. To ai kai sana'a ma ta fi karɓar ka, da ma sana'a ka ci gaba da yi ya fi wannan wa'azin da kake zuwa kake ɓata lokacinka a kai wanda ba yadda zami ba. Yake cewa in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Idan za ku yi mana ba'a, ku yi mana izgili, to mu ma za mu rama. Lokaci na zuwa da duk abin nan da kuke yi za ku zo ku yi nadama. Sannan kissa Annabi Nuhu tana koyar da mu ƙwazo, wato mutum ya zama ƙwazo, kada mutum ya zama mai nawa ko mai kasala ko mai mutuwar jiki. Mutum ya zama mai himma, mai harama, mai ƙwazo, mai juriya, sannan kuma ya zama ba mai kasala ba. Kun ga Annabi Nuhu wa'azinsa ya yi da safe, ya yi da yamma, ya tara su, ya bi su ɗaiɗaiku, ya bi su gida-gida, ya musu asirce, ya musu a fili, kamar yadda yake rabbi inni da autu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara alam taraw kayfa khalaqa Allahu sab'a samawatin tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum wa yukhrijukum ikhraja. Daka kun ga yadda ya ta haƙuri, ya ta juriya, ya ta nunnuna musu dalilai na samuwar Allah, saboda ba a taɓa halakar da wasu mutane kafin mutanen Annabi Nuhu ba, ko ba a taɓa samun kangara Irin wacce mutanen Annabi Nuhu suka yi ba. Don haka in kuka lura a cikin ƙissarsa baya ce musu ku yi la'akari da su wane fa da suka yi kaza an musu kaza. A'a, saboda shi ne farkon wanda ya fara zuwa da nau'in wa'azi ga kangararru wanda suka yi shirka a cikin tauhidul rububiyya da tauhidul uluhiyya da tauhidul asma'i was sifati. Ma'ana ba su san Allah ba, ba su gamsu da Allah ba. Kuma an ce asalin fitinar ta same su ne ta hanyar girmama wasu mutane da suke da kima tsakaninsu. Waɗannan gumaka ko waɗannan mutane da aka faɗa cewa, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Abbas a cikin Sahihul Bukhari, cewa waɗannan da Allah ya ce la tazarunna waddan wala suwa'a wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra, waɗannan abubuwan guda biyar waɗanda aka mai da su gumaka, asalinsu manyan mutane ne masu daraja, waɗanda suka yi daraja, suka yi ilimi, suka yi karatu, ake ƙaunarsu. Bayan sun mutu sai ya zama an ji takaicin rasuwarsu, an nuna damuwa akan rasuwar waɗannan bayin Allah. To me ya kamata a yi? Maimakon a nemi wasu malaman a gina, sai ya zama cewa shaiɗan ya zo ya ce musu, ai waɗannan manyan malamai kada ku bari ku manta da su, ku je ku zana su. Aka je aka yi zanen su don a dinga ganin su, ana tuna Allah, ana tuna girman Allah, saboda ga hotunan manyan manyan shehinnai da manyan malamai. Ana tafiya, ana tafiya, sai hoton yake gogewa. Sai ce to ku ɗan sassaƙa su mana. Sai aka fara sassaƙawa. Da ƙarshe dai masu ilimi suna ƙarewa, jahilai suna maye gurbi. Da waɗanda suka zo a baya suka zo, sai suka ce ai iyayenmu ba za su aje waɗannan ba face dan watakila suna iya roƙon su buƙata su biya musu. Sai aka fara roƙon buƙata cewa gunki wane biya mun buƙata, ko kuma ina kamun ƙafa da kai Allah ya biya mun buƙata, da sauran irin wannan. Daga nan ne da ilimi ya mutu sai aka mai da ita abin bauta. To kuma an daɗe ana bautar, shi yasa sabo da laifi da daɗewa cikin laifi da nutsuwa cikin laifi da naso in laifi mutum ya kafa a cikinsa, to ba kasafai akan masa wa'azi ya amsa cikin gaggawa ko cikin sauri ko cikin wato abin nan ba. Sannan a cikin kissa Annabi Nuhu za mu ga tausayi. Annabawa masu tausayi ne. Duk wannan abin da suke masa bai taɓa nuna damuwa ba, bai taɓa yi musu Allah ya isa ko ya tsine musu ko ya musu alƙunuti ko ya gaya musu wani mummuna abu ba. Har sai da ta kai Allah ya ce masa lan yumina min qaumika, babu wanda zai ƙara amincewa daga cikin waɗannan mutanenka illa man qad amana, sai wanda dama ya riga ya yi imani. Ma'ana duk wa'azin da za ka yi, da can yana sa rai cewa yana tsammani yana marmarin ko a samu wani ya musulunta, amma da Allah ta'ala ya bayyana masa da kansa cewa ba fa wanda zai ƙara imani, kun ga an gama magana kenan, magana ta zo ƙarshe. Saboda haka sai ga to tunda ba wanda zai imani, Allah shi ya san gaibu, shi ya san abin da zai faru gaba. Ni da ma fata na a samu ko mutum ɗaya ko biyu ko uku su shiga musulunci. To kuma an ce mun ba wanda zai ƙara imani, kuma wanda ya faɗa haka Allah ne. Da haka kaga ba su da amfani kenan a ba su suna cin arzikin Allah, suna shan arzikin Allah, suna taka ƙasar Allah, suna gani da idon da Allah ya ba su, suna ji da kunnuwan da Allah ya ba su, suna shaƙa da hancin da Allah ya ba su, suna ci su yi magana da bakin da Allah ya ba su, da hannayen da Allah ya ba su, da ƙafafuwa, da iska Allah suna shaƙa kyauta, ga rana, ga sauran. To kuma sannan Allahn da ya musu wannan ɗin shi suka butulcewa, shi suka kafurcewa, shi suka kangarewa. Saboda haka ba su da amfani.